Wa rahmatullah. Ina ma kowa fatan alkhairi. Barka da shigowa wannan channel ɗin, wato AJY Media. Idan yau ne farkon shigowanka ga wannan channel ɗin, ka daure ka yi mana subscribing ga channel ɗin nan, sannan ka yi liking. Amfanin yin subscribing shine duk lokacin da muka sa video, YouTube za su baka alama gashi mun sa sabon video, kaga sai ka kalla. Muna nan za mu ci gaba da kawo muku video insha Allah masu amfani, masu ilmantarwa da faɗakarwa, wanda za ku yanda za ku yi ku sarrafa wayanku ba tare da kwamfuta ba ko wani laptop. Sannan ku yi mana like saboda ku ƙara mana ƙarfin gwiwa. Idan kana da tambaya ko wani abun magana, sai ka daure ka yi comment, insha Allah muna gani za mu baka amsa. Sannan abu na ƙarshe shine ku tura wa 'yan uwanku su ma su amfana. Ku tura wa abokanai da 'yan da groups groups saboda su ma su amfana. Mun gode. A yau insha Allah wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku kare WhatsApp ɗinku daga hannun hackers, wato 'yan damfara. 'Yan damfara sun yawa, masu hacking account ɗin jama'a ba tare da ka ji ka gani ba, sai wani ya zo ya ɗaukan maka account ya yi hacking ba tare da ka sani ba. To a yau insha Allah idan ka kalla wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, ba wanda zai ƙara maka hacking account. Insha Allah account ɗinka zai zama safe ba tare da wani matsala ba. Mu je zuwa. A yanzu za mu shiga WhatsApp ɗinmu. Ga WhatsApp ɗinmu. Bayan ka shiga WhatsApp ɗinka, sai ka duba abun a saman damanka, ɗigo guda uku a can saman damanka, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, zai fito maka da abubuwa guda biyar, sai ka danna na ƙarshen, wato settings. Bayan ka shiga settings, zai fito maka da account, sai ka danna account. Bayan ka danna account, zai fito maka da two step verification, sai ka danna shi. Bayan ka danna two step verification, sai ka sa enable a can ƙasa, zaka ga, sai ka danna shi. Bayan ka danna enable, a nan ana son ka sa code, wato pin guda uku, guda shida, wanda ba za ka manta da su ba, saboda za a dinga tambayan ka akai akai. Shine duk ɗan hacker da ya zo za a tambaye shi wannan, idan bai bada ba, ba zai iya hacking account ɗinka ba. Sai ka danna, bari mu sa namba guda uku, guda shida. A nan za ka ƙara maimaitawa. Bayan ka ƙara maimaitawa, a nan ana son ka sa email ɗinka ko da an samu wani matsala dai. Idan za ka maimaita, za ka canza pin ɗinka ko wani abu, ana son ka sa email ɗin da kake amfani da shi. Bayan ka sa email ɗinka, sai ka sa next a can ƙarshe na ƙasa, sai ka ƙara maimaita email ɗin a nan wajen. Bayan ka ƙara maimaita email, sai ka sa save a ƙasa. Bayan ka sa save, sai ka ɗan jira. Bayan ka jira, wannan shafin shine zai fito a ƙarshe, wato two step verification is enabled, wato yanzu ka kare WhatsApp ɗinka, ba wani matsala insha Allahu. Daga yanzu sai ka sa done, shikenan. Idan kana son ka canza, idan kana son ka cire pin ɗin, za ka iya sa disable a nan wajen. Idan kuma kana son ka canza pin ɗinka ne, za ka iya sa change pin. Idan kana son ka canza email address ɗinka ne, shi ma za ka iya sa change email address. A yanzu insha Allahu duk wanda ya kalla bidiyon nan, WhatsApp ɗin shi ba za a ƙara hacking ɗin shi ba, ba za a ƙara samun matsala ba insha Allahu. Ku daure ku yi mana subscribing saboda ku ƙara mana ƙarfin gwiwa. Insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku abubuwa na ban mamaki, yadda za ku yi amfani da wayanku, yadda za ku yi amfani da social media insha Allahu. Muna nan za mu ci gaba da kawo videos. Idan wanda bai kalla videos ya samu ya kalla videos na baya ba, to ka daure shi ma ka kalla videos wanda muka yi a baya, yadda za ka buɗe Gmail account, yadda abubuwan da ya kamata ka sani a YouTube da sauran abubuwa. Idan kuka duba insha Allahu za ku gani. Idan kana da tambaya ko wani abu, ka yi mana a comment, in Allah ya so za mu ba ku amsa. Sai na gan ku wata rana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.